Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu.
Yake cewa Allah ya ji kan iyaye ya saka musu da gidan aljanna.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Yake cewa malam, tambaya ta ita ce, ni ɗalibi ne da ke karatun pharmacy a ƙasar India.
Karatun?
Pharmacy.
Pharmacy, okay, pharmacy.
A ƙasar India.
Na'am.
Sai yake cewa a gaskiya malam, yankin da nake akwai ƙarancin masallatan hamsu salawat. Sai na yi tafiya mai nisa na samu ma sallan Juma'a a sati sau ɗaya. A don haka saboda ƙarancin masallatan nake yin sallah a ɗakina, wato sauran sallolin. Shin Allah zai dubi zuciyata ya bani ladan sallan jam'i, ko lada ɗaya da ake baiwa wanda ya sallah shi kaɗai za a bani? Kuma malam, dan Allah a samu a addu'a saboda muna fuskantar ƙalubale saboda addininmu. Kuma a taya mu da addu'a Allah ya ba mu abin da muka je nema.
To Allah ya cire ku a cikin ƙalubale da kuke ciki, abin da kuka je nema Allah ya baku kuma ya masa albarka. Kowa a cikinmu abin da yake nema a wurin Allah ya bashi kuma ya sanya masa albarka. A cikin fatawoyi na Sheikh Abdulaziz bin Abdullahi bin Baz, Allah ya masa rahama, da aka tattara, ya yi magana a kan matsalin da ya shafi irin wannan sallan jam'i da Juma'a a volume na 12. Akwai tambaya mai kama da taka a shafi na 58 a cikin volume na 12, inda yake cewa in har yadda ka faɗan haka situation yake, ya ce na farko rashin samun jam'i Allah ta'ala ko rashin zuwa masallaci Allah zai maka uzuri. Na biyu ya ce son samu ka riƙa haɗa kai da sauran 'yan uwanka ko da a ɗaki ku riƙa yin sallah. In kwa za ka dage ka tilasta kanka daga lokaci zuwa lokaci ka je ka samu yin sallan jam'in, wannan kuma akwai alkhairi mai girma. Fatoyin da ya cire ya dogara da hadisi ne na Muslim rahmatullahi alai, hadisin da wani makaho ya zo ya samu fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, hadisi na 653. Makahon cewa atan nabiya rajulun, wani mutum ya zo wajen manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ke ce ana rajulun a'ama, ni makaho ne, wa laysa li qa'idun yaquduni ila masjid, ba ni da wani mai taimako ko jagora da zai kai ni masallaci. Shin ina da laifi idan na yi sallah a gida? Farakhasa lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce masa babu damuwa, wannan babu matsala. Bayan ya juya zai tafi, fada'ahu, sai ya kira shi, sai ya ce hal tasma'un nida'a, shin in an kira sallah kana jin sallah? Sai ya ce na'am, ina ji. Sai ya ce fa ajib, to ka amsa kiran sallah da. A farko ya masa sauƙi, amma da ya ce yana jin kiran sallah sai ya ce to ka je masallaci. Da wannan mafiya yawa malamanmu na fiqihu suka yi istinbadin hukunce-hukunce da cewa dukkan wanda za a kira sallah ya ji kiran sallah na khamsu salawat, a zahar, la'asar, magriba, isha, sallah ta ainihin asuba, suka ce zuwa sallah yana wajabta a kansa. Amma a cikin fatawa na Bin Baz rahimahullah a wannan volume na 12 namba na 58 sai ya ce da sharaɗi nan kuma kiran sallan da aka yi da baki naturally, banda wanda aka yi amplification ɗinsa. Saboda mai in ka ce wanda aka yi amplification dole ne, akwai a dare da za a kira sallah kilomita 10 ma ka je shi, 15 ma ka je shi. To in ka ce mutum dole sai ya je shi, kaga ai ba zai yi ba, sai ya zama dukkan lokacin ya kare a zuwa sallan jam'i ne. Don ya je ya yi alfijir ya dawo gida, daga ya ga dawo to sai kuma ya tafi azahar. In ya dawo azahar kafin ya iso gida za a ce an kira, sai ya juya, to sai ga time din ya kare a haka. Sai ya ce da sharadi wanda ya ji kiran sallah natural kira da baki da ake kira, wanda da akwai tsarin da suke fan aka kira da bakin yana iya kai kusan kashi 40 cikin ɗarin abin da muke ji da kiran sallah a yanzu. Akwai wani masallaci da aka gina a Granada da Cordova tun a cikin Biladul Andalus. Masallaci ne da yake ɗaukan mutum 10,000, amma idan liman yana gaba yana ɗaukan mutum 12,000, amma liman yana gaban ya kabbara Allahu akbar har sahun ƙarshe na iya ji, ba sai wani ya ɗaukaka sauti ba, saboda baiwar da Allah ya yi wa magabatanmu a wancan zamani na gogewa wajen iya gini. In aka kira sallah duk wanda ke cikin garin yana iya ji. So kula ga wannan sai suka ce kira da aka yi da baki, amma inda na'ura ne to akwai kiran sallah ma a talabijin.
Kuma yanzu kana zaune a nan za a yi kiran sallah da asuba, in aka sa spiku masu kyau, wanda ke bayan garin Abuja kana jin kiran sallansa. So dogaro da wannan, malamai suka ce kira da aka yi da baki. Amma sai Sheikh bin Baz rahimahullah ke cewa in ma aka yi kira da na'ura, kaga za ka iya zuwa, ko da bai waje ba a kanka ba, kuma masallacin ba kusa yake da kai ba, in ka daure ka je, ko da baka samu dukkan salloli din ba, wannan akwai lada mai girma a cikinsa. Haka kuma Imamu Shafi'i rahimahullah yana da fahimtar idan gari ya zama akwai adadin musulmai sun kai 40 a ciki, sai da sallan juma'a a kansu wajibi ne, ko da ku suna wawwatsa ne wurare daban-daban. Nasiha ta gare ka da kuma shawari bisa ga experience da mutum yake da shi, wanda jiya na yi magana a kai, shine na farko ku haɗa kanku, ku da kuke musulmai a makaranta ɗin, ku ga ko da ɗakin wa za ku riƙa haɗuwa kuna sallah, tunda ɗakuna ne na 'yan makaranta, sai ku haɗu ku biyar, ku shida, ku bakwai, sai ku yi jam'i. In ma ta kama kuna iya canjawa, a zahar da la'asar da magariba mu yi sallah wajen wane, isha mu yi sallah wajen wane, asuba mu yi sallah wajen wane, in har bukatan hakan ta kama. In akwai ɗakin da kuka ga yafi nutsuwa, yafi privacy, kuka haɗu kuka yi sallah, shi yafi dacewa. Don maganar da ya faɗa, ya ce in har ba za ku je masallaci ba, sai ya ce to ku riƙa haɗuwa ku kan ku kuna yin sallah. Kuma gaba ta gaba, mafiya yawa irin waɗannan makarantun da ake zuwa karatu kuɗi suke nema. Kuma adadin musulmai a duniya muna da yawa yanzu, kusan musulmai kana iya cewa mun kai mutum biliyan 2. Alƙaluma na gaskiya adadinmu bai wuce mutum biliyan 2 ba a duniya, kuma dukkan duniyar mutum biliyan 8 ne da ɗan ɗigo ɗan kaɗan. Kaga kenan mun kai kashi 25 cikin 100 a duniya. Me wannan ke bayyanawa? Adadinmu ya kai duk inda muke da buƙata muka yi ƙoƙarin articulating argument ɗinmu, muka gabatar wa makaranta ce ko jiha ne ko ƙasa ne, adadinmu ya kai a saurare mu, musamman in mun bi hanyar da ya dace. Na ba da misali zuwa mu jami'a a Turai, ai ba masallacin Juma'a, amma da muka haɗa kanmu muka ga cewa da mu yi ta tafiya cin gari sallah, wannan makaranta ce da take da shekaru da yawa, wajibi ne mu matsa wa jami'a a mana masallaci. Muka yi magana da shugaban jami'a, muka yi meeting da shi, aka ɗauki building mai girma na jami'a, aka ce to an ba mu riƙa sallan Juma'a. Kuma jami'a ta gyara komai, duk abin da muke buƙata jami'a ce ta yi. Ran da za mu buɗe, shi kansa vice chancellor ɗin, wato principal ake fada, vice chancellor ko president, shi da kansa ya zo har masallacin namu, ya zo ya ga cewa ya yi. Muka zaga da shi ya dudduba, ba musulmi ba ne, ya ga muka gaya masa duk abin da aka mana ya mana, ya ce to shi ke da ba abin da ya kawo shi kenan, ya tafi. To wasu al'amura ɗin a rashin tayi ne akan bar araha. So da haka a riƙa haɗuwa ɗin ana yi. In kuka assasa masallaci dalilin zuwan ku, alheri ne mai girma. Mun san halin da ake ciki a Indiya. Musulunci ya mulki Indiya kusan shekara 1000 a baya, kuma a duk shugabancin da ya saboda zaman lafiyar musulunci, musulmai su ne minority, ba su taɓa tilasta ma wani ya bar addininsa ba. Amma a yanzu mun ga halin da suke ciki, muna roƙon Allah Ta'ala ya cire su. Dukkan wani mutum da ake zalunta su a kowane ɓangare na duniya, in dai zalunci ake, shi ma Allah ya kuɓutar da shi. Wallahu ta'ala a'lam.